To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, 'yan uwa musulmai. Zan muku cikakken bayani akan yadda aka gano gawar wata mata, ko in ce aka kashe wata mata tare da 'ya'yanta guda shida a jihar Kano, su bakwai kenan aka haɗa su, sannan aka jefa jarirai guda biyu cikin rijiya bacin an daddatsa su. Da haka ku zo na muku cikakken bayani yadda abin ya faru tun daga farko har ƙarshe. Na farko dai, a halin yanzu an kama wannan bawan Allah da ake kira da Umar, kuma ba abin da zai baku mamaki shine fa Umar ɗan yayanta ne, ko in ce ya kashe ƙanwar mahaifinsa ne tare da 'ya'yanta. Bugu da ƙari, wannan Umar ɗin da ake magana fa ya kashe ƙanwar mahaifiyarsa watanni 2 da suka gabata a jihar Kano, wanda ake ta fama magana ta aka yi aka faru. To amma dai yanzu asirinsa ya tonu bacin da aka kama shi a wajen 'yan sanda ɗazu-ɗazu, ya tabbatar da shi ya kisa. To ba na gaya muku abin da ke faruwa. Misalin ƙarfe 12 jiya an tsinci an tarar da gawar wannan baiwar Allah a gidanta tare da 'ya'yanta guda bakwai, 'ya'yanta da 'ya'yanta guda shida. Mijinta ya fita neman, ya tafi aiki, kawai aka shiga gida aka zo aka kashe ta, aka mata yankan rago, aka kwaɗa mata, akwai irin alharga, aka saƙale yaran nata aka kashe su, su kuma ƙananun guda biyu aka da su aka jefa su a rijiya. Da fari mutane da fari bacin da aka tarar da fari abin da aka fara ji shine ƙarar tana ihu tana cewa, "Umar hadda kai, Umar hadda kai." To waye ne Umar ɗin nan? Sai daga baya mutane suka ba tambaya, waye Umar ɗin, waye Umar ɗin? To bacin an tarar da gawarta, mu dai labari da ya fara fitowa a social media misalin ƙarfe 12, ƙarfe 1, 2, 3 da aka fara labari ya baza Najeriya, kowa ya ɗauka. Ya aka yi aka kashe ta, waye ya kashe ta, 'yan daba su waye ne, wasu na tunanin 'yan ta'adda ne, ana cewa 'yan gudun hijira ne. Duk abin da ya shaƙe wa mutane wuya, ko in ce ya shocking ɗin mutane, shi fa da aka juma waye Umar ɗin. Ha sai maƙwabta suka ji ana cewa, "Umar hadda kai, Umar hadda kai, waye Umar ɗin?" Ana zuwa aka zo ana bincike, ana bincike, ana zuwa aka gane waye Umar. Ai Umar ɗan gidan yayanta ne. Ana zuwa sai aka kama shi da makamai, da aka kama shi da wayarta. Bacin da aka kama shi da wayarta, an kama Umar. Za ku ga na saka muku hotunansa a ukun nan. Na tsakiyar shine Umar. An kama Umar da jini a da riguna da kayayyakinsa da jijjini a cikinsu. Ha nan tana gurfanar da shi a rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, ake fara bincike. Bincike da bincike bincike za gano cewa fa ai Umar da kuke magana fa yana da sa hannu a kisan wata mata da aka yi a Tudun Yola watanni 2 da suka gabata, aka jiga a ƙona ta, ana cewa su waye ne, su waye ne. Ha to bana baku abin da kuma ya tayar da mutane hankali. Da fari mutane suna tunanin da cewa fa kamar akan rabon gado ne. Domin ai za ta iya zai fi ba da ma'ana a ce ta ya za a yi ɗan yayanki ya zo ya kashe ki, saboda probably akan rabon gado ne, kaza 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 ne. To amma kuma da labari ya fita da cewa fa Umar na da sa hannu a kisan da aka yi a Tudun Yola watanni 2 da suka gabata, nan take mutane suka ce fa wannan abin ba maganar rabon gado a cikin shi. Magana ce ake ta wani abin da ba, amma ba lallai rabon gado ba. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu mutane hankalinsu ya tashi, ransu ya ɓaci, kuma ba wai ran ɓacin rai ba ne kawai, kowa yana tunanin me ke faruwa a jihar Kano a halin yanzu. Me ke faruwa yanzu har an kai wani mataki a jihar Kano da za a ce yanzu a ce yaro ya shiga ya fita ya kashe 'yan uwa har guda, ya kashe mutane guda bakwai, me ke faruwa? Wasu na ganin cewa kamar ya shiga ƙungiyar tsafi ne. Abin da ya tayar da mutane hankali, duba da yadda aka dinga fito da gawawwakinsu, za a je a musu jana'iza, a je a binne su. Wannan abin har yanzu yana tsayawa mutane da yawa a rai. Ni kaina sai da na farkin su na kasa bacci. Na yi kwanta na tashi ina juyawa tunda ai cikin ajiya abin ya faru, tunda ba mu san dalili ba. Akan me zai wannan kisan? Nake ta tunanin in juya maganar me ke faruwa, me zai sa wannan bawan Allah ya je ya kashe ta, me ta masa, akan me zai wannan aika aika. Kun san abin da ya bani mamaki? Ina tashi da safe sai na ji labarin aka ce ai cousin ɗin, nephew ɗinta ne ya kashe ta. Kuma yana da alaƙa da kisan da aka yi kwanaki. A har yanzu in taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, ya tabbatar da cewa ya wannan laifi, kuma manya-manyan mutane a jihar Kano sun yi magana, tun daga manya-manyan malamai Professor Isa Aliyu Pantami, Malam Aminu Daurawa, manyan mutane da yawa sun yi magana akan wannan maganar. Kuma ba iyaka magana suka yi ba, yanzu mutanen jihar Kano ransu ya ɓaci. Na ce muku rai ya ɓaci fa gunji, kowa yana cikin tashi ɓacin rai akan me ta masa. Mutane sun ce wallahi tallahi idan har ba a ɗauki hukunci akan wannan Umar da abokan ya ban gaya muku ba, Umar ai tare da abokansa ne da aka kama shi, ya ce ai ba shi kaɗai wannan kisan ba, tare da abokansa suka yi wannan kisa. Wanda hakan ne ya sa kai tsaye mutane suka ce wallahi idan ba a ɗauki hukunci a kansu ba, wallahi sai sun ɗauki hukunci da sai sun ɗauki doka a hannunsu. Nan take mai kakin da ke kula da kotunan jihar Kano, kotun jihar Kano je ce fa ba za a yi wannan sakaci ba fa, za a yi tabbatar da cewa an ɗauki hukunci a kansu cikin gaggawa.
To ba ma magana hukuncin ba ne ba. Ai akwai wata baiwa Allah Hanifa da aka taɓa kashewa shekaru 2 da shekaru da suka gabata dai, wanda malamin makarantarsa shi ma ya daddatsa ta, ya binne ta, me da me ɗinsa, aka taɓa kama ta ɗin nan, har yanzu ba a yanke masa hukunci ba. Kotu ta kama shi da laifi ana ta mai inda inda. To a wannan karon suka ce idan aka musu abin da aka yi a case ɗin Hanifa, to wallahi matasa suka ce ba su ɗauki abin da sauƙi ba. To shine ya fito ya farat ya magana yake cewa fa ai ba za a ɗauki ba a yi jinkiri ba, insha Allah kotu za ta ɗauki hukuncin da gaggawa. To yanzu dai yau weekend ne Lahadi, ko in ce abin ya faru weekend, zuwa gobe za mu ga wani irin hukunci za su ɗauka, domin mun zuba ido mun kasa, za mu tsare mu raka mu jira mu ga wani irin hukunci za su ɗauka a kanta, don ba za mu yadda a mana sake da ba ruwa ba. Ya zama wajibi a ɗauki hukunci a kansu, saboda idan ba a ɗauki hukunci a kansu ba abin kuma zai ƙara taɓarɓarewa, ko ba haka ba? Da haka dai yanzu babu labarin ko in ce abin da za a albishi a kan shi ne sun ce za su ɗauki hukunci cikin gaggawa, ba su yi jinkiri ba. Za mu zuba mu gani. Da haka idan wani abu sabo ya fitar da ku, na gode. So idan wannan shine karon ku na farko na kallon channel ina na YouTube, da Allah kada ku manta ku dangwala subscribe, subscription ake cewa ko menene, ku dangala ku supporting Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Daman kamar da na gaya muku, idan sabon abu fito zan sanar da ku. Allah sa mu dace. Sai an jima ku. Bye.